Magana ka ce za ka zo ka sami yaro matashi wanda bai taɓa riƙe miliyan 100 ba, ka bashi miliyan dubanai, musamman na dala, ka ce wai sarrafa maka ita. Duk yawancin wanda suke shugabancin nan tun daga farko, ai kaga daga malanta suka fara. Duk yawanci irin su Tafawa Balewa, irin su Sardauna, irin su Malam Aminu Kano, irin su Maitama Sule, duk ƴan malaman makaranta ne. Kowa mai digiri. To amma a lokacin akwai tsafta, akwai tsoron Allah, akwai hangen za a mutu, akwai hangen za a tashi kiyama, akwai hangen za a hisabi, akwai sha'awar da shauƙin da burin a shiga aljanna, akwai tsoron ka a shiga wuta. Yanzu mutanen ba sun ɗauka ma Allah ina nan ba, sun ɗauka abin da suke yi ba wanda ke gani. Mu wanda muke faɗa gari suke aka yi maka sani, musamman da Allah ya taimake ni na samu mataimaki ɗan Bello. To duk irin waɗannan abubuwa ne wanda nake cewa yara abin da ya kamata su yi, su nemi mutane matasan da manya waɗanda Allah ya azurta da adalci na wato mu'amala da mutane da sauran abubuwa na duniya, a gaya za a yi.
Karkare mana da batu na kalamin da wani gogaggen ɗan jarida a nan jihar Kano, Muhammad Suleiman Gama, na cewar matsalar da Najeriya take ciki tana da alaƙa da shugabannin da suke jagorantar ta, musamman duba da dukkansu masu yawan shekaru ne. Alhaji, ya ka kalli wannan kalami nasa?
A wannan ai magana yake tasa ta irin ƙashin kansa, tunda ya zama ɗan talla ne yanzu, shi ya tare a cikin yadda zai tallan abubuwan da ake buƙata a siya. Amma me ya haɗa tsufa da yarinta? Yanzu ba ga magana yarinta na muka ba. Shi maganar tsufa magana ce ta cewa akwai annabin da shekarar 950 ina wa'azi.
Haka.
In za mu koyi da Allah, inda Allah zai ara maka shekara 950 ya baka dama, me ba za ka iya yi ba? Kuma an ce wato abin da babba ya hango, yaro ko ya hausa ba zai iya ganowa ba. Saboda haka yaro mai isa ne akan babba. Ai shi babba gishiri ne, in ba shi to tarihin baya ma ba za a san shi ba. Saboda haka yanzu irin abubuwan da muke ta magana akai abu ne, yanzu na maka magana shekara 41 daga lokacin da ne wacce takara zuwa yanzu. To wani ɗan shekara 41 ya san ma wannan? Wani shi a lokacin aka haife shi bai ma san abu ne, wani ma ba a haife shi balle na ɗan shekara 30 da wani abu. Kuma yaran yanzu da aka gurɓata su, za mu zo mu tunani dama ai soja ne ya zo ice a zo a nemi matasa, matasa suka ƙare a makasa, makasa, makasa suke tafiya a yi luwaɗi da su, a yi maɗigo da 'yan mata, a yi menene, a yi menene, a yi menene, a yi kowace irin ƙazanta su saɓan Allah, a yi kowane irin abu na gurɓatar tarbiyyar bayan Allah, musamman wani ake ganin iyayensu ba su da za su riƙe su yadda ya kamata, saboda illar shugabannin suka yi duk irin waɗannan abubuwan. Duk yawancin sojojin nan ba suna ƙanana suka fara mulkin ba, suka zo suka yi amfani da rashin yin tsarin Allah da rashin yin tsarin kundin mulkin Najeriya ma, suka je suka riƙe abin da suka ga dama kamar kufa kun duk abin suka sai su ce the immediate effect.
Nan take.
Saboda haka nan take, kamar su suka halicci mutane. To yanzu sai mu zo musu muwa nan take, Allah ya masu nan take, mu zo mu ga yaya za a yi a zo a yi public judgment, a turke kowanne da kowanne daga cikinsu, da wanda suke da rai da watattun da suka mutu suka bar irin wannan ƙazantar dukiya ake ganin kamar ta gado ce, abu kadin ya aka yi suka same ta, a zo a yi ƙoƙari a ƙwato a hannun kowa. Amma magana ka ce za ka zo ka sami yaro matashi wanda bai taɓa riƙe miliyan 100 ba, ka bashi miliyan dubanai, musamman na dala, ka ce wai sarrafa maka ita. Duk yawancin wanda suke shugabancin nan tun daga farko, ai kaga daga malanta suka fara. Duk yawanci irin su Tafawa Balewa, irin su Sardauna, irin su Malam Aminu Kano, irin su Maitama Sule, duk ƴan malaman makaranta ne. Kowa mai digiri. To amma a lokacin akwai tsafta, akwai tsoron Allah, akwai hangen za a mutu, akwai hangen za a tashi kiyama, akwai hangen za a hisabi, akwai sha'awar da shauƙin da burin a shiga aljanna, akwai tsoron ka a shiga wuta. Yanzu mutanen ba sun ɗauka ma Allah ina nan ba, sun ɗauka abin da suke yi ba wanda ke gani. Mu wanda muke faɗa gari suke aka yi maka sani, musamman da Allah ya taimake ni na samu mataimaki ɗan Bello. To duk irin waɗannan abubuwa ne wanda nake cewa yara abin da ya kamata su yi, su nemi mutane matasan da manya waɗanda Allah ya azurta da Adalci na wato mu'amala da mutane da sauran abubuwa na duniya. A gaya za a yanzu kamar ai kaga ɗan Bello matashi ne. To yanzu me za a ce da shi wannan? Dukkan matasan Najeriya waye da duk ba sa nan sai da yanzu ifto? Ko duk da kansu aka fara matashi? To a yi koyi da shi in ana so irin wannan. Alabi shi da su da irin su zo wasu shugabancin ƙasar da harkokin dokokin da zartarwa da duk jihohi da tarayya da ko ina da ina. To in aka sami irin wannan shine ke cewa daman tsarki ake nema, kamar inda ake so in abu ya ɓaci, in ma gobara aka yi, ana cewa ruwan kushe gobara ba a buƙatar tsaftarsa. Da na kwatami da na kashi da na mushen jaki da na mushen kare da na mushen doki duk sai a kashe. To amma a kashe ba fa magana ta ƙare kenan ba. Sai an nemo ruwa mai tsarki mai tsarkake waninsa, a zo a tsarkake duk abin da ke kore da ƙazantar wannan don a tabbatar da gurin ya zama gurin da zai yiwu a yi ibadar Allah a gurin. A bauta wa Allah mai tsarki wanda ya ce baya karɓa aiki sai mai tsarki. Saboda haka magana ce da mu samu tsarkakan matasan, a yi musu tarbiyya, a sanar da su abin da ya faru tun da kan annabawa, musamman annabin ƙarshe, zuwa sahabbai, zuwa tabi'una, zuwa tabi'i tabi'una, har zuwa waɗanda suka zo baya irin su Shehu Usman ɗan Fodio suka yi koyi da waɗannan sahabbai da tabi'una, tabi'i tabi'una da annabi. Saboda haka magana ce na yanzu mu duƙufa mu ga cewa duk malaman nan tukuna mu mun sa su a gaba, sai su yi mana abin nan da yake akwai, tunda Allah ne yake a yi hakan. Mu tunasarwa ce tamu, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, su ma su yi wa kuma shugabanni haka, maimakon ɗaiɗaikun su kowane da gani a'a ina ta zargin wancan, ina ta rigima da wancan, ina da zuwa ina kamar shi ma ɗan wata jam'iyya ne ko ta jam'iyya. To jam'iyya ta ƙare a Najeriya. Babu wata jam'iyya yanzu daga wata dare guda biyu sai wata dare uku sai wata ta kasance ta ci barkatai. Saboda haka maganar jam'iyya ko siyasa ko mulki yanzu magana ce ta kawai a dawo shari'ar musulunci, a zo tsantsar shari'ar musulunci a tsarkake, a zo a yi shari'a a tsarkake, a yi adalci a tsarkake, a yi duk wani abu na mu'amalar rayuwar al'ummar Najeriya a tsarkake, a ƙwato kowa haƙƙinsa, a ba wa kowa diya abin da ya rasa, sannan a farfaɗo da rayuwarmu, a dawo mana da wato masana'antar yin wato ba ma su Ajaokuta kurun ko abin da na sha'anin harkar ƙarfe ba, a'a, wacce muka fara da Brazil da India, wanda suke su suna da nuclear yanzu, muka fara sunan ƙera makamai a Kaduna, a dawo a farfaɗo mana ita, mu zo mu daidaitu da India da Brazil ɗin da muka fara da su, wanda su suke da wadatar komai yanzu na wutar lantarki da ƙere-ƙere na kowane irin nau'i na abin da suke buƙata, har suke fitar da shi wasu ƙasashe. Mu kuma muka dogara cewa a'a, hatta abincin da muke ci da irin dabbobin da muke kiwo da irin abubuwan da ake akwai na sana'o'inmu na hannu da an kashe mana su, kowa ya dogara sai an shigo da wani abu, kuma sai tilas sai ya siya, kuma ba shi da hanyar da zai samu kuɗin, kuma ɓatarwa ta zama dole a gurinsa, ga ba hanyar samu, ga ɓatarwa ta zama dole, wanda ya jefa mutane a cikin irin wannan bala'i. To gaya min wani irin matashi ne wanda an kashe wa iyayensa duk wannan harkoki na rayuwa da noma da kiwo da sana'o'in hannu da duk wasu hanyoyi da zai samu abu, shi kansa ina wani in abject poverty, ya gaji ka zo ka ce ka bashi mulki, ta ina zai fara? Yanzu in ka zo ka samu yara matasa a bola suna tsinta abinci, ka zo ka ce su za su yi maka mulki, ta ina za a fara? Yanzu ma ya muka kare da gashi kawai yan jagaliya da suke mulki, yan secondary failure, yan secondary drop out, wanda yake professor sun karɓa hanci sun ɗora su, kuma su kansu yanzu to me yanzu ina ilimi ya amfani ana? To kuma in malaman addini suka zo suka ja su dakata irin wannan su ba su bai rima don su sha convoy, to menene ko ina za mu je? Saboda haka kaga idan duk sun ki, Allah ba yadda bai iya ba. Rata ce Allah ya ba su, inna rabbaka labir min sa'ad. Ko ijarrabe su da ɗalibai taliban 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 irin na Afghanistan, ko ijarrabe su da abin da ifi haka ma, wannan magana ce ta lokaci. Sannan kuma tilas Ko sun shirya ko su shirya ba, ko su yadda ba, ko sun imani ko su imani ba, kowane sai ya mutu. Kuma duk cikin su ba wanda isa zaɓi lokacin da sai ya wannan lokacin zai mutu, ko irin mutum da ya fi so yi, ko a inda zai mutu, inda duk Allah ya tsara da irin kowane irin kaskanci zai gani kafin ya mutu, sai ya ga wannan kaskanci kuma ya mutu, ko an masa hisabi, an ba kowa haƙƙinsa, an ba na, an baka naka, an ba ɗan Bello nasa, an ba kowa da kowa nasa.
To mun gode.